Ana ta raɗe raɗin Ronaldo zai karɓi musulunci, ba ku samu labari ba, ku biyo ni ku ji. Walid Abdullah, tsohon goalkeeper Al Nassr, ya tabbatar da Saudi TV channel a wani program da aka gabatar cewar fa Ronaldo ya gaya masa cewa yana da sha'awar musulunci. Kuma duka hakan ya faru ne biyu bayan wata tattaunawa da suka yi tsakanin Ronaldo da shi da Walid Abdullah a locker room, inda ba tare da tsoro ba shi Walid Abdullah yake tambayar Ronaldo akan musulunci, yace eh, tabbas yana da sha'awar musulunci. Walid yake cewa "Ronaldo is interested in converting to Islam", ma'ana Ronaldo yana da matuƙar sha'awar komawa musulmi. Ya kara da cewa "I talked to him about it and he was interested." Kamar yadda na gaya muku a baya, a locker room ya fara masa maganar, ya ce kuma ya tambaye shi akan musulunci, ya ce tabbas yana da sha'awar musulunci. Haka dai Walid Abdullahi ya ci gaba da faɗin abubuwan da suke faruwa tsakanin Ronaldo da musulunci. Walid Abdullahi ya ci gaba da cewa dama akwai lokacin da Ronaldo ya ci ƙwallon ƙafa amma ya zo ya sujud. Bayan haka kuma dama irin abubuwan da yake yi na alkhairi da dai sauransu, wannan yasa yake tunanin cewa tabbas Ronaldo zai iya koma musulmi. Walid ya ci gaba da cewa wasu lokutan ma idan aka kirawo sallah, Ronaldo yakan ce wa coach a tsaya da training domin mutane su samu su yi sallah. Wanda haka ƙarshe Walid ya rufe maganar sa cewa kai, ko da a ce Ronaldo bai musulunta ba, to haƙiƙa Ronaldo yana da ɗabi'a masu kyau, ma'ana ya samu tarbiyya. Domin duk wanda yake girmama dokokin addinin ka kuma ba addinin ku ɗaya ba, to wannan mutumin tabbas yana da tarbiyya. Kuma dama kun sani ma halin Ronaldo ne tun da ya koma Al Nassr irin waɗannan abubuwan. Barin samu ku gani.
السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم.
In yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai AVA su suka wallafa wannan labarin, wato Afghan Voice Agency. To a ƙarshe dai babbar tambayar da ya kamata na ajiye muku, wannan fata kuke Ronaldo a halin yanzu?